Wassalamun ala man ittaba al-huda, wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajami nabina Muhammadin wa ala alihi haka kadrihi wa miqdarihi al-azim, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, muna mana fata na alkhairi a daidai wannan lokaci mai albarka a cikin karatunmu mai albarka, Al'anwarul Muhammadiyya na Imam Ismail Yusuf Annabahani. Yau karatunmu zai tafi ne kai tsaye akan girman sahabban manzan Allah sallallahu alaihi sallama da kuma wato khasa'is keɓantacce na darajar da Allah ya ba manzan Allah. Sahabbai duk in suka haɗu, wato ba su kai manzan Allah ba. Duk duniya in suka haɗu ba su kai manzan Allah ba. Kuma bayan manzan Allah ba wanda suka kai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Alaihi salatu wassalamu, shi da kansa Allah ya bashi wayannan sahabban amana, amana ya basu, ya bashi su. Kuma Allah ya zuba musu baiwa tattare da zaman da suka yi da manzan Allah. Addinin musulunci ya yaɗu bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a hannun sahabbai. Shi yasa alaihi salatu wassalamu a cikin hadisi yake cewa khairun nasi qarni. A wata riwaya ba da wannan lafazin ya kawo ba, ya ce khairul kuruni qarni. To anan khairun nasi da Imam Yusuf Ismail Annabahani ya kawo shi a cikin wannan littafin, ya tabbata hadisin ingancinsa shi ma. Mafi alkhairin mutane wancan zamanin, ya ce ai khairul kuruni karni, mafi alkhairin zamani zamanin da ni na rayu a ciki. Sai ya ce sun mallazina yalunahum, sai mabiyin wannan zamanin. Shekara 100 shine karni ɗaya. Sun mallazina yalunahum, sai kuma mabiyin bayan wannan. Shekara 100 shine karni ɗaya, shekara 200 karni biyu kenan, shekara 300 shine karni uku. Akan karni guda ukun nan manzon Allah ya magana. Khairul quruni karni, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum. To me bayanin su shine zamanin da ya rayu shi manzon Allah da sahabbansa ya fi kowace zamani alkhairi. Hatta har zamanin su Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, duk wani zamani a duniya bai kai wannan shekaru 100 da manzon Allah ya rayu da sahabbai ba. Bayan wannan sai aka samu shekara 100 wanda sahabbansa suna ciki a raye, shine sun mallazina yalunahum ɗin kenan. Bayan sahabbansa ɗin sun rarrasu sun bar duniya, sai aka samu tabi'ai shekara 300 da kenan bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wayannan shekarun annabi yake magana, shekaran da shi ya rayu da sahabbansa, da shekaran da sahabbai suka rayu su kaɗai da tabi'ai, da shekaran da tabi'ai kaɗai ba sahabbai. Shine sun mallazina yalunahum, sun mallazina yalunahum. To anan khairul kuruni din, duk wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yayi imani da manzon Allah, ko da yaya yake, ko bakin fata ne ko farin fata ne, in dai yayi imani da manzon Allah a wannan zamanin, ya ga manzon Allah, gani shi yake tabbatar da sahabtaka. Eh, gani shi yake tabbatar da sahabtaka, ko kuma jin muryarsa. Makaho bai gan shi ba, ya ji muryarsa, ko ya yi musabaha da shi, ya zama sahabi. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ganinsa shi yake tabbatar da sahabcinsa, sahabcin mutum, ko kuma jin muryarsa ko musabaha da shi. Ko a zamanin kake, in baka gan shi ba, malamai sun samu khilafi a nan, in baka gan shi ba kai musulmi ne, amma baka shiga cikin zumrar sahabban ba. Ganin ana bukatarsa, ko jin ko musabahan. To in an ce sahabi, wanda ya ga manzon Allah ya rayu da shi. In aka ce tabi'i, wanda ya ga sahabin manzon Allah, wanda suka yi rayuwa da manzon Allah, shi bai ga annabin ba amma ya ga sahabin, sunansa tabi'i. In an ce tabi'u tabi'in, wanda ya ga tabi'in da ya ga sahabin annabi, to shi ma ya zama tabi'u tabi'in. To kaga anan khairul kuruni bayanin sa a taƙaice kenan. To amma wannan hadisin na cikin wannan Al'anwarul Muhammadiyya din da muka fara karanta lafazin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi, Mafi alkhairin mutane karni, mutanen da suka rayu a zamani na. Summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum, wanda suka zo daga bayan su da wanda suka zo daga bayan su. Kaga dai maganar shekaru 300 dai ake yi, tunda karni ɗaya shine shekara 100. Daga cikin wa min khasa'isihi sallallahu alaihi wa sallama, daga cikin abubuwan da Allah ya keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da shi, wanda darajansa ne ba na wani ba, annal musalliya yukhatibuhu fi qawlihi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Mai yin sallah yana saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kamar a gabansa annabin yake. Dole sai mai sallah ya ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu a cikin tahiyansa. Wala yukhatibu ghayruhu, wannan kuma bai tabbata wani a halarto wani ba in ba annabi Muhammad ba. Wa annahu kana yajibu ala man da'ahu wa huwa fi salati, kuma ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya kira mutum yana sallah, wajibinsa ne ya amsa. Kana sallah, annabi ya ce ka zo, dole ka ce assalamu alaikum, ka amsa kiran manzan Allah. Istajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wannan darajar manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Wani sahabi yana sallah, annabi ya kira shi bai amsa ba, ya sake kiransa bai amsa ba. Can sai ya dawo ya ce gani nan ya ma'aikin Allah, ai lokacin da ka kira ni ina sallah. Shi ya zata sallan ya fi manzan Allah ya fi. A annabi ya ce kai baka ji ba ne Allah ya ce istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, baka karanta wannan ayan ba ne? Ya nemi afuwa, annabi ya masa afuwa. To don haka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wuce tunanin ɗan adam. Wa annal kadhiba alaihi laysa kal kadhibi ala ghairihi. Ƙarya akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba irin ƙarya ne da za ka yi wa sauran mutane ba, domin duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa gaskiya ne. Li'annahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da manzon Allah ya faɗa magana ne na Allah, wahayi ake yi masa, ba wai yana magana da wani ba ne. Allah ne yake masa magana direct, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To don haka duk abin da za a yi, annabi sallallahu alaihi wa sallama shi mutum ne wanda a bakinsa ba abin da ba yake fita sai gaskiya. Shi yasa a cikin hadisi yake cewa man kazzaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya mun ƙarya da gangan, falyatabawwa'a maqadahu minan nar, ya nemi mazauninsa a cikin wuta. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan, ƙarya da gangan, ka ce annabi ya ce alhalin bai ce ba. Faman kazzaba alaihi lam yuqbal riwayatuhu abadan wa in taba. A wancan zamanin ma a cikin sahabban, wanda yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba za ka karɓi riwayarsa na hadisi ba har abada, ko ya tuba, saboda ya taba yi wa manzon Allah ƙarya, ba za ka karɓi hadisinsa ba. Riwayarsa kwata-kwata ba ta amfani a wajen rijalus sikha. To me yasa? Saboda duk abin da ake nema gaskiya, Allah ya bayyanar da gaskiya ne a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bakin da kwata-kwata haram bai taba shiga ba, bakin da kwata-kwata bai taba aibata wani ba, bakin da bai taba wani abu na sabon Allah ba, bakin da in ya faɗa kamar Allah ne ya faɗa, li'annahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sai bakin manzon Allah. Shi yasa idan kai masa ƙarya kamar kai wa Allah ƙarya ne. Shi yasa alaihi salatu wassalam a cikin hadisi yake cewa inna sidika, lalle gaskiya, yahdi ilal yahdi inna sidika, lalle gaskiya, yahdi ilal janna. A cikin riwaya na farko yake cewa akan ƙarya, yake cewa innal kadhiba yahdi ilal fujur wa innal fujura yahdi ilal nar. Wala yazalu rajulun, mutum ba zai gushe ba in yana yin ƙarya, hatta yuktaba inda Allah kazzaban, har za rubuta shi a gurin Allah shi maƙaryaci ne. Haka in mutum yana yin gaskiya bai gushe ba yana kan gaskiya, har Allah zai sa a rubuta shi daga cikin ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To dan haka alaikum bisidiki, annabi yake cewa a wancan riwaya, fa inna sidika yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Ku kama gaskiya, na hore ku da gaskiya. Gaskiya tana sa ayi wa Allah biyayya, biyayya kuma tana kai mutum aljanna. Ati'u Allah wa ati'u rasula wala tubtilu a'malakum. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. To dan haka shi alayhi salatu wassalam, Allah ya keɓance shi da wasu khususiyya, kebantattun darajojin da ba ba wa wasu irinsa ba. Wa annahu sallallahu alaihi wasallama ma'sumun min az-zunubi kabiriha wa sagiriha, amdiha wa sahwiha. Alayhi salatu wassalam, Allah ta'ala ya a cikin keɓance darajarsa da yayi ya bashi wasu abubuwa na ɗaukaka, baya yin zunubi, Allah ya kiyaye shi. Idan aka ce ma'asum, akwai ma'asumul am, akwai ma'asumul khas. Shi alayhi salatu wassalam a ma'asumul khas ma khasul khas ne. Annabawa yanzu misali su ne ma'asumai a cikin halittan Allah. Annabawa kwata-kwata ba sa yin zunubi. Dukkan annabawa nagartattu ne, an kiyaye su da sabon Allah, dukkan su ma'asumai ne. To idan kana neman ma'asumul mutlaq, shine Annabi Muhammad. Dan me yasa aka ce shi alayhi salatu wassalamu Allah ya kiyaye shi daga ƙaramin zunubi da babban zunubi, da gangan ne ko kuma ya yi shi da saninsa, duka Allah ba zai kama shi da laifin ba? Me yasa? Allah ya bada garanti haka a cikin Alkur'ani, yace: "Inna fatana laka fatan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza." Wannan ayoyin su suke tabbatar da cewa ko yayi zunubin, ko nan gaba zai yi, ko da gangan yayi, ko mun girmansa, balle ma bai yi ba din, wai already ana faɗa ne shi ma'asum ne, shi baya yi ma, ko yayi kuma an gafarta masa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa wata rana yana yin sallan dare, yana tsaye har kafafuwansa suka kukumbura. Hadisin sayyidina Anas ibn Malik: kama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta tawarramat qadamahu. Sahabbai sai suka ce: "Ya Rasulallah, kad gafara laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar." Allah ya gafarta maka zunubanka, wanda nan gaba za ka yi da wanda kai ya wuce, in ma ka yi din ma. Sai ya ce: "Eh, ni bana yin zunubi, amma wannan falalan da Allah ya min, afala akunu abdan shakura? Shin ba zan kasance bawa mai godewa Allah ba? Da me zan gode wa Allah? Da ibada." To ashe anan alayhi salatu wassalamu yana yin ibada ne dan godiya ga Allah. Kai kana yin ibada mai cewa manzon Allah mutum ne kamar ka, kana yin ibada ne domin ka samu menene? Gafura, ka samu afuwa, ka samu aljanna. To aljannan ne take neman manzon Allah ya shige ta. To don haka manzon Allah baya yin zunubi kwata-kwata, daga cikin abin da Allah ya keɓance shi da shi. Wa kazalika anbiya alaihi salatu wassalam, haka annabawa su ma dukkaninsu ba sa yin zunubi. Wa anna man sabbahu, duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kutila, a kashe shi. Dama an kashe shi din kuma, ko ba ku kashe shi ba an kashe shi amma ku kashe shi in dai ya zagi manzon Allah. Zakarahul Qadi Iyad, Imam Qadi Iyad ya kawo wannan hadisin a cikin Ashifa nasa, wa gairuhu, waɗansu ma sun kawo hadisin. Wastadallu alaihi bil kitabi wa sunna, wannan kuma sun yi istidlalin hadisin ne da wato littafin Allah Qur'ani da sunnar manzon Allah, hadisai, wal ijma'i, da ijma'i na malamai fukaha'u qatibatan gaba ɗayansu. Duk wanda ya zagi manzon Allah hukuncinsa a kashe shi. Wa mazhabul malikiya, a mazhabar malikiya kuma aka ce yuktalu haddan, za a sa masa haddi ne kuma za a kashe shi. Haddin nasa shine a kashe shi.
Wanda ya zagi manzon Allah, shi yasa yanzu haka waɗanda ba su sani ba sai ga mutum ya zagi manzon Allah, wai a ce ai masa afuwa. Idan mutum ya zagi manzon Allah, in baka kashe shi ba, kai ma matsalan ya shafe ka. Ai darajan ya wuce tunani, ai ya wuce tunani, ba afuwa ne a wannan lokacin. Eh, shi yasa aka samu labarin wasu sun kashe arniyan da ta zagi manzon Allah a Sokoto, wai kuma wai wasu suka kama su, wai dan me yasa suka kashe arniyan? Aka je aka zuba su a furzin. Ina dai za a yi tashin kiyama. To duk wanda ka kashe shi dan ya zagi annabi, jihadi kai. In kuma ka bar shi ya tafi, kana da laifi, saboda wannan hukuncin Allah ne subhanahu wataala. Haka Allah ya bawa manzon Allah wannan matsayin. Shi yasa wata rana da muka yi wani taro a Jos, sai wani arne fasto ya tashi ya ya ce, dan me yasa ku kuke da zafi musulmai, idan an zagi Annabi Muhammad kuna kashe mutum? Sai na ce, a nan ma an kai zagi za mu kashe ka. Eh, na ce a kiyaye wannan wajen. Na ce ba irin wannan taron ake kawo irin wannan bayanan ba. Na ce sai ka keɓance mutum ya maka bayani, kar a shiga hadaran da ba ita ba. Eh, Allah ya datar da mu. Fa jazakumullahu khairan jaza wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.